Dalar da take ɓoye kawai, wallahi tallahi, ta fi yawan arzikin Najeriya da yake yawo a tsakanin mutane. Wallahi, dalar da take ɓoye wadda ba fito da ita ba ta fi yawan arzikin da ke hannun mutane wanda yake yawo ake juyawa. Saboda haka in hukuma da gaske take yi, za ta iya gyara wannan abu. Sannan 'yan kasuwa dukkansu a shari'ar musulunci, in abu ya yi tsada haka, za a ce duk waɗanda suke da shi ku buɗe warehouse ɗinku ku sayar a yanzu, kuma ba za a cuce ku ba. A nawa ka sayo, an san yadda ka saya, sai a samu margin ɗin riba da ta dace da kai, sai a baka. La tazlimuna wala tuzlamun. Allah bai da a zalunci ɗan kasuwa ba, amma kuma kar a zalunci talaka. Dole a fitar a sayar, sai a baka percentage. Zamanin Umar ɗan Khattab da aka yi haka, sai sa aka sayar, sai ya cire wa gwamnati 10%, sai ya baka 90%. Kuma in za ka sayar, za a sayar a farashin da daga lokacin da ka saya sai ga ya kamata a ce an baka riba 5%, 10%, shikenan ka ci ya isa ka. Amma an karya darajarsa akan yadda yanzu yake a kasuwa. Kai inda za a bibiye yadda ka saya, ta yanzu kuɗin ya kusa ya ninka, to sai a ƙara maka 10%, 15%, 20%, gwargwadon nawa ne yanzu yake, sai a sayar wa mutane cikin sauƙi. Sai hukuma ta cire da riba, sannan kuma sai ta baka sauran. In ka jira maka ce baka so a raba wa talakawa. Shi yasa Ali ibn Abi Talib da aka je aka samu wasu 'yan kasuwa, aka ce ku fito da kayan ku ku sayar, a zamaninsa suka ƙi su sayar. Aka je aka kwato na waɗansu aka sayar, sai aka samu wani ya ɓoye a wani wuri wanda shi ba a ma samu ba. Aliyu ya sa aka sa masa wuta ya ƙone. Saboda haka a hukumance, a siyasa shar'iyya, ko menene gwamnati ta yi don ta hora irin waɗannan mutane masu exploiting wahalar da mutane suke ciki, wallahi ya halatta, in dai da manufa mai kyau ce da siyasa ta gaskiya, wanda ba a shigar da bakar siyasa a ciki saboda adawa ko saboda wani dalili, a ce tsakani da Allah ne don kishin ƙasa za a yi don mutane su samu sauƙi, wallahi ya halatta. Kuma ba zalunci ba ne, taimakon wanda ya yi zalunci ne akan a hana shi zaluncin. Dama kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce unsur akaka zaliman aw mazluman. Abinda za mu faɗa na ƙarshe.